الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن يكن أهله
ذلك لمن لم يكن.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
A duba speaker nan ko ya zauna daidai ba? Normal? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 2, miladiyyan Annabi Isa alaihi salam 2026. Domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba shi a wannan masallaci mai albarka. Jiya karatunmu ya mana bayanin sauran hukunce-hukuncen azumi, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da hukunce-hukuncen yaƙi. To yau karatunmu kai tsaye ya tafi ne Allah Tabaraka wa ta'ala da mu kai tsaye zuwa ga alhajj wal umra. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cika aikin hajji da umra domin sa. Munasaba. Lamma zakara Allah ta'ala fil ayati sabiqati ahkamus siyam, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana hukunce-hukuncen azumi a cikin ayoyin da suka gabata, a aqaba dhalika bi dhikri ahkamil hajj. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biyo mana da bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji, li'anna shuhurahu ta'ti mubasharatan ba'da shahr siyami, domin watannin aikin hajji suna zuwa kai tsaye ne bayan an gama azumi, ma'ana daga Shawwal zuwa ga Zulqa'da zuwa ga Zulhijja. To shi yasa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin azumi, ya mana bayanin hukunce-hukuncen azumi, to sai Allah sai ya biyo baya da bayanin alhajj. Wa amma ayatul qitali faqad zukira ardan li bayani hukmi hamin, wa huwa bayanul ashhurul hurum wal qitalu fiha. Abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ayoyin hukuncin azumi da ayoyin hukuncin aikin hajji, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gangaro mana da bayani akan wato ayoyin da suke magana akan yaƙi. Wa fima law ta'arrada al-mushrikuna lil mu'minina wa hum fi halati al-ihrami hal yubahu lahum raddu al-udwani an anfusihim wal qitali fil ashhur al-hurum. Abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan ayoyi na yaƙi din shine ko da musulmai suna cikin halin aikin hajji, sun yi ihrami, suna cikin haramin Allah Tabaraka wa ta'ala, to idan kuma mushrike suka kawo musu farmaki, to shin yaya musulman nan da su yi gurin kare kansu? To shine hikiman da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan a daidai wannan gaba din. Faqad waradat al-ayati as-sabiqatu tubayyinu hikmata al-ahilla. Ayoyin da suka gabata suna mana bayanin Wa annaha mawaqitul lisiyami wal hajj, kuma cewa wannan lokacin tana mana bayani ne na lokutan azumi da aikin hajji. Summa bayyanat al ayatu ba'daha mawqif al muslimina min al qitali fi shahr al harami. Ayoyin da suka zo bayan ta kuma sai suka mana bayanin mawqifin musulmai yayin yin yaki a cikin da annabi ya so yayi umratul qada'i a shekara mai zuwa, domin bai sami yin umara a wannan shekara din ba. To a lokacin ne wa kashi ashabahu ghadar al mushrikin bihim, sahabban manzon Allah kuma suna tsoron kada mushrikai su yaudare su, sai ana tsaka da aikin hajji ko ana tsaka da umra su zo su far musu da yaƙi. Kuma gashi Allah ya haramta yin yaƙi a cikin harami. To shine Allah ya kawo mana wannan ayoyi: ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas, faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma atada alaykum. To nazalat al-ayatu tubayyinu lahum annahu laysa lahum an yantahiku hadhihi al-hurumat ala sabil al-ibtida. Ayoyin da suka zo suka yi bayani wa musulmai cewa bai halatta musu su je su farwa mushrikai a halin da suke harami ba, bal ala sabilil qisas wa daf'il udwan, sai dai in su mushrikan ne suka far musu suna halin ihrami, to an ba su dama su mayar musu da martani domin su kare kansu. Summa adal kalamu ila ahkamil hajji, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya ɗauke mu ya tafi da mu domin bayanin ahkamul hajji, hukunce hukuncen aikin hajji, wa hukmul ihsaru fihi, da kuma hukuncin in an samu ihsari a cikin aikin hajji. Ma'ana in annabi da sahabbansa sun fito za su tafi aikin hajji, mushrikai suka tsare su akan hanya, ko kuma aka zo aka yi ƙawanya wa garin manzon Allah yanda ba zai iya fita ba, to yaya za su yi? فهذا هو الارتباط بين الآيات السابقة والآيات اللاحقة. Wannan shine al-irtibat, ma'ana shine link, abin da ya mana linkin din ayoyin da suka gabata da kuma ayoyin da damu shiga kansu kai tsaye. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, wanda shi wannan hajjin nan na daga cikin arkanul islam, rukunai na musulunci. Buniyal islamu ala kamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan, da rukunan nan nasu, wa shurutihima, da sharuɗan nan nasu, liwajhillahi ta'ala, amma ku yi ne domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana shine dukkanin wani aikin da bawa dai so a samu ruhul ikhlas a cikin wannan aiki din. Me ake nufi da ikhlasi? Abinda ake nufi da ikhlasi shine lokacin da ɗan adam zai yi wani abu na bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, to ya tsarkake niyyarsa kar ya haɗa wani Allah a cikin wannan aikin nasa. Kishiyan al-ikhlas shine ar-riya'u, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shine ash-shirkul asgar, shine ƙaramin shirka. Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah kan bar maka wannan aikin ne, don an ce su ayyuka baki ɗaya wato kal jasadi ne, aiki kaman jiki yake. Ruhin aiki shine al-ikhlas. Al-ikhlas huwa ruhul amal, ikhlasi shine ruhin aiki. To saboda haka duk abin da zaka yi shi bidayatan, kafin ka yi wannan abin ka fara dawowa zuwa ga zuciyanka ka tsarkake ta. Shin wannan abin nan da zan yi, zan yi ne dan Allah, ko kuma zan yi ne dan na burge waɗansu, ko dan yi ne dan na yi alfahari wa waɗansu, ko dan yi ne dan jiji da kai? Duk al'amarin da kai azaman yin sa, sa'an nan ka koma zuwa ga zuciyanka ka mata wannan tasa'ulat din, ka tabbatar da cewa wannan abin ba da ka yi shi ba ne dan Allah, da ka yi shi ne dan wani manufa, dan burge wani, to aikin ya shigo ciki, barin yin wannan aikin shafi alkhairi. To shi yasa da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da sadaka da dukkanin wani aikin alkhairi ana so dan adam yayi shi ne liwajhillahi, don zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Allah ya ce wa atimmul hajja, ku cika aikin hajji, wal umrata, ku cika umra, lillahi, ai ma'ana liwajhillahi tabaraka wa ta'ala, domin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce to fa in aka zo aka muku ƙawanya, ai muni'tum an itmamil hajji, aka hana ku game da cika yin tsoron kar mushrikai su farwa annabi da shi da sahabbansa suna cikin yin aikin hajji. To shine Allah ce to fa in sirtum, in suka far muku, suka zo suka hana ku, man wato muni'tum an itmamil hajji aw al umra, aka hana ku game da cika aikin hajji ko umra, ya zama na Allah ne muku wannan jarrabawan bi maradin ko rashin lafiya ne, au aduwin ko wani abokin gaba ne ya zo ya kawo muku farmaki, wa aradtum tahallula, in kuna so ku yi tahlili, to shine Allah ya ce wato famastaysara Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. To mutum dai nemi abin da ya tayassara masa na alhadi, na hadaya. Shi wannan hadaya ɗin nan shine abin da mutum zai nema ya yanka shi, wato kaman dabba kenan da ya sadaukar da jininsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala da niyan yayi itimamin wannan hajjin nasa da umra din. Shine an tasbahu ma tayassara min badanatin aw baqaratin aw shatin. Shine mutum ya yanka abin da ya tayassara masa na wata dabba saniya ko kuma wani karsana ko kuma wani akuya. Shine fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka masa na daga dabbobin ni'ima. Sa'annan wala tahliqu ru'usakum, kada kuma ku aske gashin kanku hatta yablugha alhadiyu mahilla, har sai wannan hadayan nan kun kai shi zuwa ga gurbin da ake kai shi na yanka, kun tabbatar an kai shi an yanka shi tukunnan kafin ku dawo ku aske gashin kanku. Dama wannan shine sharadi, sai mutum ya je ya kai dabba an yanka tukunna kafin ya zo yi tahliki. Dan wanda ya kasance yana cikin halin rashin lafiya, azumi na salasati ayyamin, kwana 3, da niyan ya ba da fansan abin da ya aske gashin kansa nan kafin ya kunce harami. Aw sadakatin, ko kuma dai ba da sadaka, ya tasaddaqu bi salasati asu'in ala sittati masakina, dai ɗauki sa'i guda 3 ya bawa miskinai guda 6, ma'ana zai ninka kenan. Aw yasbahu zabihatan, ko kuma ya ɗauki wani abin yanka ya yanka, shine au nuskin kenan. Wannan fida'i guda 3 shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware wa mutumin da ya aske gashin kansa a halin ihrami saboda rashin lafiya ko kuma saboda wani cuta a kayinsa, to an bashi wannan fidiya guda 3. Na farko min siyamin, zai yi azumin kwana 3 a halin harami. In bai samu daman azumi ba, au sadaqatin, dai nemi wani abu yayi sadaka da shi, wato kaman sa'i kenan wa miskinai, dai nemi sa'i guda ku ya ba miskinai. Au nuskin, ko kuma zai ɗauki dabba yanka ta, shine au yadhbahu zabihatan, ko nemi wani abin yanka ya yanka ta, aqallu hashatan, mafi karanci shine akuya. Fa iza amintum, Allah ya ce idan kuka samu aminci kuma daga wannan cutan ko kuma daga wannan halin da abokan gaban suka zo suka muku na ƙawanya, aw sirtum ba'd al-ihsari aminina, ko kuka samu aminci bayan an katange ku, to faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj, wanda yayi tamattu'in umra har zuwa lokacin aikin hajji. Akwai abin da ake ce masa wato tamattu'i. Bani da dama kafin a shiga ayyukan aikin hajji gadan-gadan sai ya je yayi umra, ma'ana ya je yayi dawafi, ya je yayi sa'ayi, ya sauke wannan umra. Wannan shine ake ce masa tamattu'i kenan. Shine fa iza amittum, in kuka salu hamin aminci, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda ya samu daman tamattu'i na yin umra har zuwa aikin hajji, to nan ma famastaysara min al hadi, dai nemi abin da ya tayassara masa na hadiya, ma'ana na yanka kenan, ya yanka domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ay man itamara fi ashhurul hajji, wanda yayi umra a cikin watannin nan na hajji, wastamta bima yastamti'u bihi ghayrul muhrim, kuma ya ji daɗi da irin abin da wanda bai da harami yake jin daɗi da shi, to fa siyamu salasati ayyamin, ay min at-tibi wan nisa'i, abin da ya shafi saka turare ko kusantan mata, wa ghairiha da makamantan wannan, to fa alaihi ma tayassara min al-hadi, shi ma dai nemi wani abu da wato da ya sawwaka masa na hadiya na yanka kenan. Wa huwa shatun yazbahuha shukran lillahi ta'ala, wato akuya ne zai nema a yanka ta domin godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Wanda bai samu daman yanka wannan hadiyan ba kuwa, to fida'insa shine fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, dai yi azumin kwanaki 3 a cikin ayyamul hajjin nan yana mai halin ihrami. Sa'an nan wa sab'atin idza raja'tum, dai yi azumi guda 7 kuma in ya dawo kasansa. Ay man lam yajid thaman al hadi fa alaihi siyamu asharati ayyamin, wanda bai samu daman kuɗin da zai sayi dabban da zai yi hadiyya da ita ba saboda yayi tamattu'i na umra lokacin aikin hajji, to fida'insa shine dai yi azumi kwana 10 kenan. Dai azumi kwana 10 nan salasatu ayyamin fil hajji, kwanaki guda 3 zai yi azumin nan yana cikin halin ihrami aikin hajji kenan. Wa sab'atin idza raja'tum, kwana 7 kuma idan mutum ya dawo wato izuwa ga kasansa, ai iza raja ila watanihi, tilka asharatun kamilatun, wannan su ne guda 10 kenan adadin fida'in da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware masa. Ai asharatu ayyamin kamilatun tujzi'u an zab'i wa thawabuha ka thawabuhu min ghairi nuqsanin. Wannan azumi da mutum dai na kwana 10, 3 a can, 7 in ya dawo kasansa, Su ne da su wadatar ga barin wato yanka wannan abin yankan da bai yanka din ba. Zai zama na sawabu haka thawabihi min ghairi nuqsanin, ladan da zai samu gurin wannan azumi kamar lada ne da zai samu gurin wannan wato yankan da yayi, shi babu wannan akan sa. Amma sukanul haram falaysa lahum tamattu'un, wanda suke zaune a cikin harami su ba su tamattu'i, wanda yake karijal haram shine ke tamattu'i. Walaysa alaihim hadiyun, kuma sa'an nan ba su da hadiya, ma'ana irin abin da ake yankawa na dabba a sadaukar. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma lallai Allah Tabaraka wa ta'ala na da tsananin azaba. Ai
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الله تبارك وتعالى a wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala kaddara masa yin aikin hajji, ay man alzama nafsahu alhajj bil ihram, wanda ya ilzami yayi haraman aikin hajji, to na farko fala rafasa, babu abin da ya shafi wato fasikanci ko sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma fala rafasa a nan ma'ana fala jima'a, babu kusantan iyali, wala fusuka, babu duk wani abin da ya shafi na fasikanci. Sa'annan wala jidala fil hajji, hatta jidali, jayayya da husuma ba a so kana yi da dan uwanka a lokacin aikin hajji. Sa'annan wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na aikin alkhairi a lokacin hajji, to ya alamuhu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da wannan abin. Sa'annan wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin da dan adam zai ɗauka na guziri ya tafi da shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine at-taqwa, ma'ana tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoro na ya ku ulul albab, ya kuma abota hankali. Aka ce wannan ayan ta sauka ne lokacin da mutanen Yaman suna tafiya aikin hajji. Abdullahi dan Abbas Allah kara masa yadda ke cewa kana ahlul Yaman yahujjuna, mutanen Yaman in sun tashi tafiya aikin hajji, da ke su ma suna yankin jaziratul Arabiyya, ba sa nesa daga garin Makka, daga garin Madina, to su ba sa ɗaukan guziri. To yahujjuna wala yatazawwaduna, suna yin aikin hajji ba sa ɗaukan kayan guzuri. Wa yaquluna nahnu almutawakkiluna, sai su ce mu mun dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan sun zo an fara aiki, guzurin su ya ƙare, sun gajiya, shikenan fa iza qadimu Makkata sa'alun nasa, in sun zo Makka sai suna zuwa gurin mutane suna roƙon su a ba su abinci, a ba su kaya, a ba su guzuri. To shine fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da wannan aya, wa tazawwadu, lallai in da ku tafi wannan guri domin ibada wa Allah Tabaraka wa ta'ala ku yi guziri. Sa'annan fa inna khairaz zadi, mafi alkhairin guzirin da mutum zai ɗauka ya tafi da shi shine attaqwa, tsoron Allah. Ma'ana in ka ɗauki guziri wato azzadul tufafi, to ana so kuma ka ɗauki azzadul ma'anawi, guziri na ma'ana. Guziri na ma'ana shine kuma abin da ka ɗauka a zuciyanka na tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga guziri guda biyu kenan, azzadul hissi wazzadul ma'anawi, adda'amul maddi wadda'amul ma'anawi. Da ka ɗauki na zahiri kuma da ka ɗauki na ma'ana. Shi na zahiri da ka ɗauka ne a gangan jikinka, shi kuma na ma'ana za ka ɗauke shi ne a zuciyanka. To a cikin wannan ayyuka guda biyu, alhajji wal umra, ayyuka ne na alkhairi masu girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kassase bayi da shi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara saboda girmansa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiraye ka da inayarsa kafin ka iya zuwa wurin. In Allah bai kira ka da inayarsa ba, to duk arzikin da ka tara a duniya ba za ka iya zuwa wannan wurin ba.
Shehu sai yana cewa ya quluna la takhruj li suqumin wa mahramin fa uzrika min shamsi zahiratu awdahu.
Wai suna cewa kar ka fita Shehu, ga rashin lafiya, ga tsufa, ga wahala, fa uzurka min shamsi zahirati awdahu, uzurinka ya bayyana, kowa ma ya san uzurinka. Sai Shehu yana ce musu a akludu lirrahati wan nasu kulluhum yaruhu wa yagdu lil habibi wa yuflihu, a atruku layla laysa baini wa bainaha siwa lailatin man li bizalika yansahu. Yana cewa yanzu abin da kuke in je in zauna in huta, Bayan wannan su kulluhum yaruhu wa yagdu lil habibi wa yuflihu, ina ganin mutane suna kaiwa suna kawowa suna zuwa gurin manzon Allah, kowa na zuwa na rabauta, amma ku rasa abin da za ku ce mun sai ku ce in haƙura kan na je ziyarar manzon Allah. A'a turku Laila, so kuke yi in bar Laila na? In ka ji Shehu ya ambaci Laila shi a cikin diwani, to annabi yake nufi. Wa kullum wa lailahu wa daha bala'i, ara kullu insanin buli bi mahabbatin wa kullum wa lailahu wa daha bala'i. In ka ji ya ambaci kalmar Laila, to ba na nufin Laila na majnunu Laila ba ne, a'a lailansa shine annabi Muhammadu, shine jarrabawansa. Wa kullum wa lailahu wa barhamu mubtalan bi Ahmad khairin nasi ainu bahai. Sai ce to a'a turku Laila, yanzu so kuke in bar annabi Muhammadu? Laisa baini wa bainahu siwa lailatin, wanda tsakanina da manzon Allah bai wuce dare ɗaya ba. Daga nan in na tashi daga Kaulak an kai ni zuwa daga Dakar, daga Dakar na tafi Faransa, daga Faransa sai Madinan manzon Allah. Laisa baini wa bainahu siwa lailatin man li bizalika yansahu. Wai waye yake mun wannan nasiha ne a cikin ku dan Allah? Yace to wallahi zan je gurin manzon Allah. Yace shafassuqma ko bal ahya biduni takallufin balil qurbu wal masu shifa'ul murawwihu lufin balil qurbu wal masu shifa'ul murawwihu. Ni kusanta na da manzon Allah ita ne da ta bani cikakken ma lafiya ma. Shi yasa aka ce lokacin yana zuwa yana hango kubban manzon Allah. Akwai wata kubba ana ce mata alqubbatul khadra, ma'ana koriyar hasumiya. Ita wannan koriyar hasumiyan nan ita ne hasumiyan da ta yi rumfawa raudan manzon Allah, wanda galiban magabata bayin Allah in da su zo gurin manzan Allah to suna zuwa wannan alƙubbatun ne daga nesa da a hango ta kawai, alƙubbatul khadra. Da ku ga ana ganin ta a hoto, wata koriyan hasumiya. To wannan koriyan hasumiyan nan ita ne saitin raudan manzan Allah yanda yake kwance. Da ka ga wasu idan sun ma ba su samu ziyarar manzan Allah ba saboda zahma, saboda cunkoso, da aka ga sun zago sun fito ta babul baqi'a sun zo saitin wannan wato wannan kubba din, sun ɗaga hannu suna gashe da manzon Allah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah. Kuma kana gashe da shugaba, shugaba yana ji kuma yana amsawa. To wannan alqubbatul khadra ɗin nan da mu ji Sheikhul Islam yana cewa fa halliya an aksul atiqa wa taktasi kazal qubbatul khadra rawdu jinani. To wannan alqubbatul khadra ɗin nan lokacin aka ce da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya hangota, yana hangota kawai sai ya fara baitoci wa Annabi Muhammadu, yana cewa tabibi qaribun hal siqami tasma'u yuqabiluni yawmil muqaffal mushaffa'u arani idza ma ji'tu yawman Muhammadan tahaqqaqa amani kama atawaqqa'u Muhammadu khairul alamin wasilati ataka kadiman dari an yatashaffa'u ataitu bisinwi summa ahli wa illati sira'an wa hawla al-hashimin tajamma'u wa hawli wa khalfi jumu'un yantamuna li hizbukum ya ummu tashfi'u ajma'u aqta'u aya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairun nasi wan nuru yasta'u fa alqat asaha wastaqarrat biha nawa wa niltul muna ma balu aynaki tadma'u. Yana cewa dabibi qaribun, yau ga likita na a kurkusa, tunda kun ce kar na fita bani da lafiya, to ai rashin lafiyan nawa ku bar ni gurin likita na danje. Dabibi qaribun, ga likita na a kusa, hal siqamiya tasma'u, ina cuta na, shin kina ji, kina jin abin da nake faɗa miki? Yau fa na shirya tsaf na tafi Madina, yuqabiluni yawmil muqaffal mushaffa'u, annabi Muhammadu al muqaffa al mushaffa'u yau shi dai bani masauki a Madina. Arani iza ma ji'tu yawman Muhammadan, wallahi tallahi ina ganin duk ran da na zo gurin manzon Allah to ta hakkaka amali kama atawakka'u, duk burace burace na sun cika kaman yanda nake na summa ahali da iyalai na wa ildati da ƴaƴana, sira'an mun zo mu cikin gaggawa, wa haulal Hashimi na tajamma'u, gashi mun zo mun yi da'ira mun kewa mu da su baki ɗaya duk mu shiga ciki. To sai na cewa aya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairun nasi wan nuru yasta'u fa alqat asaha wastaqarrat biha nawa wa niltul muna ma balu aynaki tadma'u. Yana cewa aya nafsu, ya ke raina, lokacin yana ta kuka ne a cikin raudan manzon Allah, yana cewa aya nafsu, ya ke raina, ai adrak sandan nan nata, wastaqarrat biha nawa wa niltul muna, kuma na samu buri na gani a gaban manzon Allah, amma ma balu aynaki tadma'u, me yasa idanun nan naka har yanzu kuka suke yi? Shi Ibrahim Kaula wai da kansa yake tambayan kansa, ma balu aynaki tadma'u, walau sawwaruni fil haqiqati lam yara siwa shakhsi mahbubun bihi natamatta'u fa ba'isu Ibrahim lishawq wahidun falastu usannihi wa lam aku adma'u.
Fa huwa al-mustafa khairul kalaiki Ahmadu, bihi qutu ruhi indahu al-qalbu yaksha'u, aya jami al-khairati ya malja al-wara, fasinni bihablillahi la yataqatta'u. Akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin, faman rama durri fa huwa ajda wa anfa'u, bi Makkata bil mas'a bi khayfin wa mash'arin, diya'u rasulillahi li tarfi al-ma'u. To kaji yanda yake ambatan gurare a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi duk abin da ya gani, to wannan abin yana ƙara tunatar da shi manzon wa afkama bi hadha Jibrilul amin muwaziban wa mustaqdaman fi sha'ni man ja'a maktama. Lokacin da ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kusan ziyararsa ta ƙarshe, a lokacin shehu ya shiga cikin wani alamul khayal, ma'ana alamul ɗaifi, ya ɗimauta. Gashi nan kullum na zuwa gurin manzon Allah, amma kuma duk ran da ya je kawai sai ya zama kaman sabon zuwa ne, kaman sabon bako ne. Lokacin da ya je aka ce a lokacin da ya fara wannan kasida ta sa ta Sairul Qalbi lil Daifun sara am anna rakbiya yammama mawatina khairan nasi lisayri sammama, wa hal ya tura anni uniku bibabihi wa amshi bi ta'dibi li Taha musallima, unaji amin Allah kazina sirrihi wa mudi zawil faqati kandan wa magnaman, unadihi Taha munhaminna Muhammadun ataka kadimun sha'ibul fawji mu'jima. Lokacin yana cewa wai shin a ɗaifin sara mafarki ne nake yi ne kan am anna rakbiya yammama, ko kuma tawagana ne yau a raudan manzan Allah, yau tawagana ne a Madinan manzan Allah, kuma mafarki nake yi. Mawatina khairan nasi lisairi sammama, yau mu ce unadihi Taha, ina kiran annabi Daha, munhaminna Muhammadu, munhaminna annabi Muhammadu, ataka kadimun, yau ga wani hadimi ya zo maka, sha'ibul fauji mu'dima, kaina yayi furfura, fata na ya koɗe, bani da komai na zo gurinka ya Rasulullah. Sai ke cewa a askuru hali, yanzu ya Rasulullahi in faɗa maka buƙata na ne, ya Rasulullahi in faɗa maka halin da nake ciki ne, am ka faka, ko kuma ba ma he na faɗa ba, daman na san ka sani. Am ka faka fa inna ma takarramta li min qablu ma kuntu mulzama, tun kafin ma na roƙe ka ya Rasulullahi ka kun zaka sal'un wa garkatun wa za uhudun haza quba'un wa bainaza wa zaka maradun minha minna Muhammadun wa zalika bathanun wa hazaka kandakun bihi farra sakrun kana qablu ke tunawa, wa zalika badahanun, ga can badahanu ma, wa hazaka kandakun, ga can kandak, bihi farra sakrun kana qablu yuhaddidu. To duk abin da ya gani shi a nan yana tuna annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Dumu'un qaraqratil lujayn tubarhinu ala sidqi shauqi bainama alwaqt mawhinu ala haykalin. Tabbatar cewa ka je gurin annabi Muhammadu. Kadda ka je ka dawo baka je gurin manzon Allah ba, kai asara. Kadda ka je ka dawo baka je gurin manzon Allah ba, kai asaran kuɗin ka wallahi. Zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙiƙanin abin da zaka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe ka. Wato sha'air ɗin da manasik ɗin in ka kalle su kawai sai ka ga cewa in ba zuwa gurin annabin kai ba, wani abu ne kawai mai kama da wasa. Wani abu ne mai kama da wasa. A ce ka je ka yi ɗawafi, ka kewaye Ka'aba sau bakwai, ka je ka dawo, ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ka dawo, ka je ka ɗauki dutse ka kama jefe-jefe. Sai ka ga abun kamar wani abu ne na training. To su wannan abin aiki ne na bauta, amma jasadi ne. Haƙiƙanin abin da zai ɗaga aikin naka a karɓa kuma shine zuwa gurin annabi Muhammadu. Shine ruhul amali, shine ruhin aikin baki ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke ta mana bayanin ahkam na alhajj wal umra a nan. Faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya je gurin aikin hajji yayi ilzami, ma'ana ya ɗauki daga wannan abin da aikata din. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka ta na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sana da wannan abu. Sa'annan wa tazawwadu, ku yi guziri, inna khairaz zadi taqwa, mafi alkhairin guzirin da mutum zai ɗauka ya tafi da shi gurin Allah, bayan ka ɗauki guziri na abinci, guziri na kuɗi, to shine ka ɗauki guziri kuma na tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya kuma abota hankali. Ina ganin kamar za mu tsaya a nan gurin aya na 197, da mu tashi a aya na 198 kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah gafarta mana. Allah lamunce mana ziyarar manzan Allah, Allah kai mu gurin manzan Allah, Allah nuna mana manzan Allah, Allah ƙara mana soyayyan annabi Muhammadu, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyan manzan Allah, Allah ya cika zuciyarmu da soyayyan manzan Allah, Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman manzan Allah, Allah ya cika zuciyarmu da ganin kwarjinin annabi Muhammadu, Allah ya cika zuciyarmu da shuhudin manzan Allah. Allah kuma ka sa annabi ya yarda da mu, Annabi ya so mu, Annabi ya aminta da mu, Annabi ya yadda mu masoyansa ne, kuma ya yadda mu hadimansa ne. Albarkan manzan Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana الوحوش بأزياله صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. Na'am, Imam, a cika mana da addu'a. Amin.